Allah ya nuna shi ba falakin da yake tafiya a kansa daban, wannan bashariyar ta daban ce, ko kuma daban kuke tafiyan ku. Isa ya ce annama ilahukum ilahun wahid. Annama ilahukum, ku da na Allah ya ce in gaya muku ni mutum ne irin ku. To da sai a ce tunda na zama irin ku daidai da daidai, sai annama ilahuna ilahun wahidu. Ko ba haka ba ne? Sai ya ce a kar ka sa kanka a ciki ya Rasulallah. Ka dai gaya musu su ubangijinsu ilahun wahidun ne. Iliminsu na tsakanin halararsu da sanin halara ilahiya ta wahidiya ce. Wahidun ne su abin da suka sani. Allah wahidu ne a gun ƙauna gaba ɗaya. To kai fa kamar ya ce to ni kuma ni tsakanina da ilimin halara ya ne? Sai ya ce kai zo nan naka taka ayar daban take. Qul huwallahu ahad. Ai da duk irinmu ne sai a ce qulu huwallahu ahad. Ku ce Allah ɗaya ne tunda duk irinmu ne gaba ɗaya. Ya ce a'a, kai kaɗai tak abin da zaka faɗa da abin da zaka rayu akai akan ilmul ahadiyyata zaka rayu. Wanda ba kai ba a ilmul wahidiyyata zai rayu. Shine aka bambanta. To daga nan wanda ike da sanin wahidiyya da wanda ike a cikin ilimin ahadiyya kamar akwai ne da babu. Shine za a auna shi da skeli a ɗora shi nan ahadiyya ce nan wahidiyya ce, sai ka ga da za a ɗora duniya da lahira mai ahadiyan nan su yarin jaye su. Shine annabi. Allah ce qul huwallahu ahad. Shi rayuwarsa ta sanin ahadiyya ce. Wannan ahadiyya ce ta lamunce masa in dare ya yi ɗebi dukiyarsa kaf ya rabar da ita. Sai ya zo gida ya kwanta ya ce al'ana istarhatu, wallahi har na fi jin daɗi yanzu. Kaji saboda to kai je ka zabar da naka, ba za ka iya ba, ba wanda zai iya wannan, ba za ka rabar ba. In yau ka raba gobe ba za ka rabar ba. To ɗaya kenan kaga daga cikin wannan. A saninsa da ahadiyya ne ya ɗebi soja 300,000 ije da su filin Badar, ya ga mutum 1000 amma isa ke kafuwa izo gabansu yana ina ɗiban. Allah yana cewa shikenan an zartar da hukunci, sai yuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Ka dafi da 300 amma na rantse da girma na dubuwaya ta duk sai ka hallaka su. Ilmul ahadiyyati ne isa masa wannan. To duk rayuwarsa haka ne. Ilimin ahadiyya ne da aka yi masa jifan nan na ɗa'ifa, Allah ya ce to hawo mai ma gaba ɗaya, duk kayan da na halitta a sama ka je ka karaɗe suka gane su don ka manta da abin da aka yi maka a ɗaifa. Isa ake buƙatar yawan salati sosai. Janibin annabi in ba salati billahi lazi mutum ya halaka. Ba zai gane komai ba, ba zai riski komai ba. Da mujarradin kai ta karanta takarda ba za ka gane annabi ba. Abin da ake so ka ɗan fahimta ɗin ma ba zai fahimtu ba. Sai ka yi ta salati tukunna, ka samu hasken nan, fitilan nan tana haskawa a zuciyarka, to sai ka dinga ganin abin da waninka ba zai ga wannan abin ba, waninka ba zai gani ba. To gashi nan aya.